Dausayin Shiriya na 76. Ɗan uwa musulmi, kar ka yadda ka zauna da jahilci, domin ya isa mai ilimi matsayi da daraja ta yadda Allah ta'ala ya yassare masa dukkan komai, yana nema masa gafaran Allah kuma yana yi masa addu'a. An karɓo daga Anas bin Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mai ilimi dukkan komai yana roƙa masa gafara, hatta kifi da ke cikin ruwa yana roƙa masa gafara. Abu Ya'ala ya ruwaito da sanadi ingantacce. Dausayin Shirya na 77. Dukkan wanda yake so ya kuɓuta daga fushin Allah kuma ya yi ƙarshe mai kyau, to ya yawaita yin sadaka. Hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya yarda da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sadaka tana ɗauke fushin Ubangiji kuma tana tunkuɗe ma mutum mummunan ƙarshe. Wato abun nufi, ba zai mutu cikin saɓon Allah ba. Yana cikin Sahih Ibn Hibban. Dausayin Shirya na 78. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, mutane uku Allah ta'ala yana karɓan addu'ansu ko shakka babu: addu'ar wanda aka zalunce shi, addu'ar matafiyi, da addu'ar mahaifi ga abin da ya haifa. Imamu Tirmizi ya fitar da hadisin. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Dausayin Shirya na 79. Kar ka yadda ka shiga cikin mutanen da suke da dogon guri har rayuwarsu ta ƙare ba su aikata wani aiki na alkhairi mai yawa ba, sannan su rinka cewa, ai mu ma muna kyautata ma Allah zato. Wannan zance nasu ƙarya ne, domin inda sun kyautata ma Allah zato, da sun kyautata biyayya gare shi. Dausayin Shirya na 80. Ka gode ma Allah a duk yanayin da ka samu kanka. Wata rana wani mutum suna tare da abokin shi, sai ya ga wasu gidaje masu kyau, sai ya ce ma abokin, wai ina muke lokacin da aka raba waɗannan dukiya haka? Sai abokin ya kama hannun shi ya tafi da shi asibiti, ya nuna masa marasa lafiya a kwance, sannan ya ce mishi, su kuma waɗannan muna ina aka raba musu wa'annan cututtuka? Don haka mu zama mutane masu gode ma Allah, ya kuyan uwa.